Bincike ya nuna cewa a wasu yankuna, musamman a jihar Zamfara, bayan gano albarkatun zinari, an fara korar wasu Fulani makiyaya daga muhallansu, inda aka riƙa sayar da filayen ga wasu mutane na gida da na waje, lamarin da ya haifar da wasu shiga aikata laifuka kamar satar shanu da satar mutane domin fansa. Akwai kuma zarge-zargen da ke nuna cewa wasu daga cikin jami'an tsaro, ɓangaren shari'a da kuma sarakunan gargajiya sun taimaka wajen rura wutar rikici. Abin da ya fi tayar da hankali shine zargin haɗin kai tsakanin wasu masu faɗa aji da 'yan ta'adda, inda ake zargin ana cin gajiyar kuɗaɗen fansa tare da su. A wasu lokuta kuma ana samun sa baki daga masu iko domin a saki waɗanda ake zargi. Wannan sanarwa mun fitar da shi ne saboda yawan karuwar ta'addanci da kuma buƙatar ɗaukar mataki cikin gaggawa da adalci a tarayyar Najeriya har ma da jihohinmu. Ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa reshen Najeriya na bayyana matuƙar damuwa kan yadda matsalar ta'addanci ke ƙara tsananta a sassa daban-daban na ƙasar nan. Shi yasa muke kira ga gwamnatin tarayyar Najeriya da gwamnatocin jihohi da su tashi tsaye cikin gaggawa, gaskiya da adalci domin yaƙi da wannan annoba ta rashin tsaro. Lamarin ya kai wani mataki da yake nuna kamar ya fi ƙarfin kowa, amma ya zama wajibi a fahimci cewa akwai abubuwan da suka haifar da wannan matsala tun daga farko. Bincike ya nuna cewa a wasu yankuna, musamman a jihar Zamfara, bayan gano albarkatun zinari wato gold, an fara korar wasu Fulani makiyaya daga muhallansu na asali, inda aka riƙa sayar da filayen ga wasu mutane na gida da na waje. Wannan ko ya jefa da dama cikin talauci, lamarin da ya haifar da wasu shiga aikata laifuka kamar satar shanu, wanda daga baya suka koma satar mutane domin fansa. Haka kuma samuwar ƙungiyoyin sa kai 'yan banga, duk da an kafa su da niyyar taimakawa tsaro, a wasu lokuta sun ƙara dagula al'umura ta hanyar cin zarafi da ɗaukar doka a hannu. Akwai kuma zarge-zargen da ke nuna cewa wasu daga cikin jami'an tsaro, ɓangaren shari'a da kuma sarakunan gargajiya sun taimaka wajen rura wutar rikici ta hanyar zalunci ko rashin adalci ga makiyaya mazauna karkara. Abin da ya fi tayar da hankali shine zargin haɗin kai tsakanin wasu masu faɗa aji da 'yan ta'adda, inda ake zargin ana cin gajiyar kuɗaɗen fansa tare da su. A wasu lokuta kuma ana samun sa baki daga masu iko domin a saki waɗanda ake zargi bayan kama su, wanda hakan ke ƙara munana al'umuran doka da oda a tarayyar Najeriya. Wannan matsala da ta fara a wasu yankuna yanzu ta bazu zuwa jihohi da dama kamar Kano, Jigawa, Bauchi da Kaduna da wasu jihohin na Arewa, inda ake ganin irin waɗannan matsaloli na rikicin filin kiyo da burtali, inda gwamnatin ƙananan hukumomi da masu unguwanni da dagatai ke wasoso a cikinsu. So a matsayinmu na masu rajin kare haƙƙin bil'adama, muna jaddada cewa ba za a samu zaman lafiya mai ɗorewa ba sai an yi adalci, an tabbatar da gaskiya, kuma an magance tushen matsalar baki ɗayanta. Don haka muna kira da babbar murya ga gwamnatin tarayya da na jihohi su gaggauta ɗaukar mataki domin magance musabbabin wannan matsalar, musamman na sai da makiyaya da burtali. Jami'an tsaro su gudanar da aikinsu cikin ƙwarewa, adalci da mutunta haƙƙin bil'adama. A hukunta duk wanda aka samu da hannu wajen rura wutar rikici ba tare da la'akari da matsayinsa ba. A ɗauki matakan gaggawa wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma da kuma dawo da rayuwar waɗanda abin ya shafa. Najeriya na tsaye a wani muhimmin mataki. Matakin da za a ɗauka yanzu shine zai tabbatar da makomar tsaro da zaman lafiyar ƙasa a gaba.